A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙarancin ruwan famfo a yankin majalisar karamar hukumar Birnin Kudu na neman jefa mutane cikin halin haula'i. Har ma kuma jama'a sun nemi waɗanda ludayin su ke kan da su dubi girman Allah da ma'aiki idan sun bawa yakuwa ruwa su daina mantawa da albasa.
Yanzu misali, idan 'yan ruwa suka tafi yajin aiki na awa ɗaya, to wallahi talla Birnin Kudu ba za ta iya zauna ba.
Su kuwa masu makarantun Islamiyya a nan jihar Jigawa na neman iyayen yara ne da su dinga ƙoƙari suna biyan kuɗin Laraba.
200 da za a fara wata.
Sannan ita kuma gwamnati soke dokar hana shan wiwi ta yi a ɗaya lokacin da su kuma samari ke mamakin 'yan mata da ba sa iya tunkarar su gaba da gaba su gaya musu suna son su, ko da kuwa sun yi kwalliyar kyafewa.
Ba a dacewa.
GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada da cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannun mu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya baka gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa idan da a ce babu baƙin ciki a rayuwa, to ɗan adam ba zai taɓa sanin mahimmancin farin ciki ba, wadda hakan ke nuna da cewa duk lokacin da ɗan adam Allah ya taimake shi ya iya yin bawali da kansa ko kuma ya sha ruwa, to ya dinga ƙoƙarin yana tunawa da cewa akwai waɗanda su kuma sai an yi amfani da bututu, wato tube ko kuma pipe, su suke iya yin nasu fitsarin ko kuma shan ruwan. ‘Yan uwa, mu dinga ƙoƙari dai muna gode wa ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana, domin ita rayuwar duniya da ake ji da ganin ta jarrabawa ce, kuma babu dawwaman farin ciki a cikinta. A saboda haka idan a matsayinka na bani adama kana neman dawwaman farin ciki, to kai mayaudari ne lamba ɗaya, kuma mayaudarin ma mai yaudarar kansa ba waninsa ba. A saboda haka ja zaman ne sai mun dinga haƙuri da jarrabawar da Allah ya yi mana, gami da kyautatawa ɗan adam kyakkyawan zato, ko da kuwa shi ɗan adam ɗin a ɗakin iyalinka ka gan shi yana saka tufafi na sa. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da taɓa alli kan taɗin da ya jibanci yadda mata ke kunyar gaya wa samari cewa suna son su yayin da suka gansu kuma suka kwanta musu a rai, wato suka yi nasu a cikin zunzurutun zabarutun zoben zinaren zuciyarsu. La'akari da tasirin al'ada wajen gaza bayyana cikar buri ga mafi akasarin matanmu na Hausawa a wannan zamani, zamanin da ke tafa da guguwar canje-canje da ke da alaƙa da shigowar dandali irin na fasahar sadarwa da makamantansu. Ko shakka babu, da yake Bahaushe ya gama zance da ya ce ita kanta halak ana baranta ma don kunya. Kunyar da sautari a kwarin kunya ake barinta, yayin da sanya ta zamarwa mai yinta aikin da na sani, wadda masu azancin magana kan ce ƙeya ce. Mai sauraro, akwai bayanai na ƙarƙashin ƙasa da ke nuna da cewa kaso 95 cikin 100 na 'yan matan wannan zamani suna iya haɗuwa da samarin da suke ƙauna, ko dai a makaranta ko a tashar mota da sauran wuraren taruwar mutane irin su bukukuwa, amma saboda su mata saraki ne sai lallashi, ba sa iya furtawa sai dai nuna wasu alamu da ke nuna da cewa ta gani tana so ta hanyar yin satar kallo da makamantansu. A ɗaya lokacin da su kuma wasu samarin hankalinsu baya wajen, wadda idan da a ce za ta taya da layar ko tantama babu ka iya yin kyan rufi, duk da cewa zoman a mafi yawancin lokuta za ka ga ba kalar kejin ba ne, ko kuma ka ce yadin kwata-kwata ba ma kalar zaren ba ne. Waɗanda suka fuskanci yaran sun fi ɗan dako sanin tasha. To tun da haka ne, shin me yasa kan 'yan mata ke yawan kullewa ne idan suka ga saurayi san kowa kin wanda ya rasa ya tafi da tunaninsu, ba sa iya approaching nasa, duk kuwa da cewa shi musulunci ya halattawa su matan idan sun ga wanda suke so su faɗa masa? Wannan, mai sauraro, ita ce tambayar da muka cillawa waɗansu 'yan mata a nan birnin Dutse domin neman amsa ta.
Sunana Sadiya Mustapha Nuhu. Eh, gaskiya ni kan ban taɓa yi ba, amma kuma akwai wanda na taɓa faɗawa soyayya da shi and kuma na faɗa mishi. To kuma ka san ba lallai abin da ka requesting ka samu ba. Har muka zo dai muka fara rayuwa ko kuma daga baya muka rabu da shi.
To amma ya kika ji?
Gaskiya I felt sad sosai saboda ina son shi.
Har yanzu kuma kina son shi?
Har yanzu ina son shi sosai sosai.
To amma me ya ce?
Eh, saboda yana da mata. Ya yi responding in polite manner, amma dai ya nuna gaskiya shi yanzu ba shi da interest akan soyayya again.
To amma ya kike jiki a ranki yanzu bayan kin furta?
Ba daɗi, kuma daga baya na zo na zama free, ba komai yanzu.
Na nufin da wuce. Eh, Zan iya, I'm not sure dai in, yeah, I'm that confident dai zan yi approaching ɗin shi. Amma dai in zan iya. Kawai ban da confidence ɗin ba ne da zan yi approaching ɗin shi. Amma dai in na san wani da zai irin kai mishi saƙon to. Amma dai ba zan iya ba, ni dai ba zan iya ba.
To kuma idan babu fa?
Sai dai haƙura.
Ki mutu kenan da san shi a zuciyarki?
Kawai dai I'm shy dai kuma ban da confidence ɗin da zan ce zan irin like in tare shi in ce zan mishi magana. Maybe zai looking down on me ne ko wani abu dai irin.
Irin ya ga kin faɗo ko?
Eh, irin da yanzu dai mazan yanzu ma.
Mazan me? Mazan me kika ce?
A'a, kawai dai yanzu mazan ne ma ko su suka ce ma suna son ka bata respect ɗinka sosai, balantana kai ka je ka same su. Ban taɓa gwadawa ba, amma dai tunani na dai.
Ai sai an gwada akan sanda ƙwarai ko.
Ai ba zan ma iya gwadawa ba. Ni fa kawai dai sai dai kawai in na gan shi in ya mun, to kawai dai in ci gaba da son shi a ɓoye, amma dai ba zan iya samun shi ba. Ka tafiya haka.
Ba mun ba za ki cutu ba.
Ba zan cutu ba, wata rana zan samu wanda ya fi shi.
Mai sauraro, su ma samarin mafi akasarinsu, kamar yadda bayanai suka nuna, ba su da liba mai kwari a daidai irin wannan lokaci na rashin girmawan nukuti a hannayen mutane, da yadda za ka ga saurayi ya ga zuƙeƙiyar budurwa yana so, amma sai ya kasa gaya mata, saboda masu azancin magana kan ce ko yaro ma ya san wace ce matar aurensa. Duk da cewa akwai wani baitin waƙa na ƙarfafa gwiwa da a da can za ka ji samarin suna yi idan suka hango zuƙa-zuƙan 'yan mata, da ke nuna da cewa yarinya kyakkyawa amma za ka barta, in ba ka iyawa to ni zan maganta, ka je can gabanta, ka bar jin tsoronta, ka ja hankalinta.
Sunana Mustapha Yusuf Sani Babura. Ai to gaskiya tsoro ne da kuma rashin liba, rashin ƙwarin gwiwa. Kana tsoro kar ka je ta disga ka a gaban jama'a ko something like that.
Amma kai kana iyawa?
Gaskiya ni ma dai a karan kaina bana iya, dan ban taɓa yi ba.
Saboda?
Saboda ni kaina rashin liba ne.
Kai maka da liba ke?
A babu, babu.
Amma ya mutum zai iya?
Eh, na farko akwai ƙwarin gwiwa da kuma sabo. Eh, akwai sabo da yi, akwai wanda in ya ga mace in sun kai su 10 baya jin tsoro, zai je tare da tunkara kawai yi magana ba tare da abin, kuma sai ga yayi successful, ba diski ba wulakanci ko abun nan. Sai ga mutum ya je ya karɓi lamba har sun daidaita an yi magana an gama. Na gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba. Sun da ya je ba a dacewa.
Kaga ba sarki sai Allah, ka hakura.
Gaskiya na ga ba sarki sai Allah kuma na haƙura.
Sunana Mustapha Ibrahim. Gaskiya depends, ya danganta. Wani lokacin zuciya ta ce in je sai in je, amma kuma wani lokacin sai in ga kamar na fuskance ki a yanayin ki yadda yake tafiya, an zan iya kintata ansa da ta iya fitowa da bakin ki, to ni ba na son raina hankali, shi yasa kawai wata ran sai in fasa. Amma kuma lokacin na ganki dai da zatsuwa ce ke zan iya zuwa.
To amma ya kake gane wancan tana da raina hankali ko aka?
A ayan ka ta wata anatsuwar ta ma da yadda take tafiya za ka gane wata natsatsiya ce, wata kuma yadda take tafiya ka san wannan ta ɗauko dala da goron dutse ta ɗora a kanta.
Kana kowa yana duba dai kalarsa ko?
Eh mana.
Akwai wanda kana gani haka ce.
Akwai da kana gani wannan ka san ina an fi ƙarfin ka.
Ba sa harka ba.
Shin koya tasirin neman aure yake a da da yanzu a ƙasar Hausa? Me ya bambanta yadda ake ƙulla auratayya a da ɗin da kuma yanzu? A sauran shirye-shiryenmu za mu tambayi 'yan mata da zamarin wancan zamani waɗanda su ne iyayen wannan lokaci, wasu kuma kakanni ne, domin jin yadda suke kallon yadda al'amura ke tafiya. Allah ya kyauta. Matsalar ruwan sha, mai sauraro, ga al'ummomi da dama a nan jihar Jigawa al'amari ne da ya jima yana shafar walwala da zamantakewar al'umma ta fuskar tsaftar muhalli, lafiya da makamantansu, duk da irin dukiyoyin da masu iko ke baloƙon cewa suna kashewa domin fidda a'i daga gonar rogon da ake ganin ta faɗa. Karamar hukumar Birnin Kudu a nan jihar Jigawa na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da bala'in matsalar ruwan sha ke ci gaba da jefa rayuwar jama'a cikin garari, da yadda wannan matsala ke neman zamar ma mahukunta tsamiyar kan kabari, da Malam Bahaushe kan ce haramiyar masu kunu.
Yanzu misali idan 'yan ruwa suka tafi yajin aiki na awa ɗaya, to wallahi tallahi Birnin Kudu ba za ta iya zauna ba saboda halin rashin ruwa da ake da. A yanda muke samun ruwa gaskiya akwai tuka-tukoki, amma majoritin tuka-tukokin garin nan ba na daɗi ba ne ba gaskiya. Haka ake amfani da su idan an ɗebo ruwa an yi girki, abincin ba da ruwa yake yanda ya kamata ba. Sai dai a tafi irin su makabarta, tuka-tukan da aka yi a makabarta, irin su kawo inda ake wankin mota, irin waɗannan ruwan da su ake ɗiba ake amfani. Amma ni a gidanmu akwai famfo da wallahi tallahi ina jin rabo da ga famfon nan ma ya kawo na ma manta, ya zama tike ma awa kai muke ɗorewa a jiki. Shi ne muke kira da Allah da Annabi ciyaman ɗin Birnin Kudu ya taimaka ya agaza ya shiga cikin lamarin nan.
Wannan matsala dai ta ruwan sha a Birnin Kudu shine jigon labarinmu na gobe.
Shin ina matsalar take, me kuma mahukunta ke yi domin ganin sun yi wa wannan matsala ɗin ɗibar karan mahaukaciya? Yanzu sai ta ɗin kuɗin Laraba da makarantun Islamiyya ke karɓa a hannayen ɗalibai almajirai. Kuɗin Larabar da bai wuce sadaka ba, la'akari da yadda idan makarantar boko mutum zai kai ɗansa, kuɗaɗe masu ciwo yake kashewa. Shugabancin ƙungiyar makarantun Islamiyya a nan jihar Jigawa ya yi magana kan yadda mutane ke neman maida gawayi ya koma toka.
Sunana Aliyu Ibrahim Sakwa, ni ne shugaban makarantun Islamiyyu na jihar Jigawa State. Gaskiya yana kawo ci ba da yawan gaske, saboda muna son mu kyautata malamai kuma mu nemo malamai a duk inda suke, mu biya su su zo su yi mana abin da ya kamata. Amma irin waɗannan matsaloli makaranta ba ta iya riƙe kanta. 200 da za a bara wata, masu ɗan dama dama shine 500, wanda za a ga makaranta da wuya ka samu kashi uku, kashi biyu cikin uku suna biyan wannan ka'ida. Wannan abin ba ƙaramin ci ba yake kawo mana ba mu a matsayinmu na masu gudanar da makarantu. Akan haka muke kiran iyaye a duba mahimmancin da yanda muke koyar da yara yanda za su san addininsu tun daga a'udhu billahi har su iya karatun Alkur'ani har su tafi fagen ma musabaka, koyar da tarbiyya. Amma wannan abun bai sa iyaye sun kalli mahimmancin wannan abun don su kyautata mana, su ga mana hawa manya-manyan motoci saboda mun ɗauke musu wani katon abu, su ji yadda mu daɗi yadda muke ɗauke musu su ma wani katon abu da yake wajibi ne a kansu. Akan wannan nake kira ga iyaye da yayu wanda suke alhakinsu ne su koyar da yayansu. To mu da Allah ya nufe mu, wannan ita ce sana'ar mu, muna kiransu da su ba mu haɗin kai su rinka biyan waɗannan ƙa'idoji don kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Shin ko ƙalubalolin da masu makarantun Islamiyya ke fuskanta ya ishi su sun gine alli? Wannan shine za mu ji a sauran shirye-shiryenmu na nan gaba, la'akari da yadda ƙungiyoyin malaman makaranta NUT da ASUU ba sa ɗaukar lokaci idan buƙatar su bata biya ba, ba tare da sun tafi yajin aiki ba, duk da cewa ita atamfa a jikin mace ne kawai take zani, amma a jikin kaza da barbe sunanta. To yanzu sai ƙasar Uganda, inda gwamnati ta yi watsi da dokar hana shan wiwi a ƙasar baki ɗaya, in ji wakiliyar Musa Firatu Umar Dutse.
Kotun tsarin mulki a Uganda ta soke dokar da ta haramta amfani da muggan ƙwayoyi irin su tabar wiwi da ganyen kat. Hakan dai ya biyo bayan kalubalen da ƙungiyar manoman ganyen kat ta soma yi na tsawon shekaru 6 da suka gabata a matsayin martani ga dokar shekarar 2015. Yanzu dai an soke dokar baki ɗaya bayan da kotu ta ce an zartar da shi ba tare da samun rinjayen 'yan majalisa da ake buƙata a majalisar ba. Kafin a yi muhawara da kuma zartar da doka a majalisar dokokin Uganda, dole ne akalla kashi 1/3 na dukkan mambobin da ke da haƙƙin kaɗa ƙuri'a su kasance a majalisar. Ko da yake an soke dokar a halin yanzu, duk da haka akwai haɗarin cewa za a kama masu noma da sha ko kuma sayar da haramtattun ƙwayoyi a ƙarƙashin wasu dokokin Uganda. A Uganda, jami'an tsaro sun kasance suna kai su mame tare da ƙona gonakin da ake noma tabar wiwi ko kuma ganyen kat. A duk faɗin Afirka, ƙasashe suna yin yunƙuri don halatta kasuwanci da kuma fitar da tabar wiwi.
To Allah ya kyauta, yanzu lokaci ne na ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin yau da gobe, mai magana Awal Musa yake garin Darkuka. A gaskiya kan ana cikin wani hali, wannan tsadar shinkafa da ake ciki da hatsi da kaya dai na masarufi, Allah Ubangiji ka sassauta mana, Allah kai riko da hannun wannan shugabannin da ya su hau, Allah Ubangiji ka sa mu samu sauƙi domin daraja Annabi da Qur'ani. Sako daga Awal Musa yake garin.
Filin shirin yau da gobe, suna na ta nemi Ino Zangon Guji daga nan karamar hukumar Dutse. Dangane da batun ambaliyar ruwa da aka ba mu dama mu tofa albarkacin bakin mu, to hatta mu ma a garinmu na Zangon Boji mun samu wannan ambaliyar ruwa a shekarar da ta wuce, yadda wannan ambaliyar kuma ta yi sanadiyar rushewar gidaje sama da guda 150 a cikin garinmu, baya ga lalata gonaki da ta yi mana ba adadi. Dan nima ina ɗaya daga cikin waɗanda gonakinsu suka lalace da kuma wani ɓari na gidana ya rushe. To amma har yanzu gwamnatocinmu ko kuma mahukuntanmu ba su ɗauki wani mataki domin daƙile ambaliyar ruwan a nan gaba, saboda akwai layukan da muke buƙatar a mana drainage.
Ta mana lambatu. In dai an yi wannan lambatun, insha Allahu to matsalar ambaliyar ruwa da a yankin mu za ta kau. A daga ƙarshe muna fatan mahukunta a ɗan sauran lokacin da ya rage kafin saukar damana za su duba yankunan da aka game da ambaliyar ruwa domin ɗaukar matakan daƙile ambaliyar a nan damuna mai zuwa.
Assalamu alaikum gidan Rediyon Freedom. Mai magana Abdullahi mai kayan marmari na kuna FMC a nan cikin garin Birnin Kudu. Waɗannan bayan Allah da suka yi magana a gadan ta Birnin Kudu da Injirin Masiya, ai ba abin da suka faɗa sai gaskiya. Domin idan kai tunani a daga lokacin daga bullowar kakan nan, wallahi adadin motocin da suke hadari a wannan injirin masu da shi gada babba ɗin nan, to a gaskiya abin yana da yawa. Ya kamata duk wani wanda yake bai faɗa a ji a gwamnati, ya kamata a tunasar da gwamnati akan gyaran wannan guraren, domin gashi damuna tana karatuwa, kullum alamun ruwa ake nunawa.
Rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Mai magana ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. To a kamar yadda masu magana suka yi magana, magana ta gaskiya hanyar nan tamu ta ci rayuka akalla ba adadi, kuma magana ta gaskiya da sakacin hukumomi na gwamnati, tunda abin nan dai kusan shekara ɗaya kenan tun bara yanzu abin nan yake. To ya kamata gaskiya hukuma ta yi ƙoƙari ko da rayukan da hanyar nan take ɗauka, ya kamata ta in dai matuƙa dan al'umma take yi shugabanci, to ya kamata a ce wannan gurin an gyara shi, an daina samun asarar rayuka a wannan guraren. Daga ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu.
Freedom Radio, sannan ku da ƙoƙari. Sunana Comrade Murtala Mai Gida da ke garin Kila. Hakikanin gaskiya rahotannin ku sun kayatar, sun ilmantar. Amma wanda ya dan so samun rai wannan tsadar kayayyakin wanda ana ji ana gani shinkafa za ta fi ƙarfin talaka. Amma ni a shawara ta, in dai ana ganin buɗe bodar zai kawo mana sauƙi, dan Allah dan annabi na kira ga zaɓen sabon shugaban ƙasa da ya buɗe mana wannan bodar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin yau da gobe mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Sannan kuma a gaskiya game da ambaliyar ruwa nan garin da nake, garin mu watan Wurma, muna daga cikin waɗanda muke fuskantar wannan matsala. To alhamdulillah, mu dai gaskiya ba za mu ki faɗa ba, gwamnati ta ɗan yi bakin gwargwado, amma dai gaskiya da saura, musamman ma a game da kwalabati an yi ta ɓangare ɗaya, sannan kuma akwai sauran ɓangarori. Ina fatan cewar gwamnati za ta dube mu domin a ƙarasa wannan aiki. Da fatan za mu tashi lafiya daga Rabi Umar da ke garin Wurma.
To madalla, yanzu sai jiya a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, labari ne da yake bayarwa na agolan yaron nan wato Sabu. Sai dai kafin jiya din ya zo, bari mu anshi wannan sako.
Kai, kai.
A'a, Malam Samba, lafiya na ga duk hankalinka a tashe?
Ina fa lafiya, wannan motar tana neman ganin ƙarshe na.
Me ya faru da ita?
Kai dai bari kawai, dawowa ta kenan daga gyaran giyabus ɗin motar nan, a shaka tafi gareji, amma gashi kirikiri ina ji ina gani giyar motar ta ki shiga, na yi na yi har na gaji.
Kwantar da hankalinka abokina, domin tuni kamfanin Bisin a Gama Lafiya Najeriya Limited ya sauka a jihar Kano domin kawo muku ƙarshen matsalar giyabos. Kamfanin Bisin Najeriya Limited ƙwararru ne a wannan fanni, suna kuma da ƙwararrun ma'aikata.
Bugu da ƙari su suke odar kayansu daga ƙasashen waje masu inganci.
Kuma za su baka garantin kayan da suka sa maka ciki lafiya baka lafiya.
Za ka same su a unguwar Mariri kusa da Bat Table Water, Kureken Sani a jihar Kano. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran sa kan wannan lamba 08126322947 ko kuma 08037997834. Bisim a Gama Lafiya ƙwararru ne wajen gyaran giyabos, ba su da na biyu.
To madalla. Duka duka a nan wannan shiri yake da a wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Muran na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tangar ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin sun amin. Daga a nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.